A labaran na yau za ku ji cewa wani gini mai hawa biyu ya rufta kan magina fiye da 15 a jihar Kano. An dakatar da kafafen yaɗa labaran BBC da VOA a ƙasar Burkina Faso. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji yadda kamfanin sadarwa na WhatsApp ya yi barazanar ficewa daga ƙasar Indiya. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 27 ga watan Afrilun shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wani gini mai hawa biyu ya rufta kan wasu magina da ke aikin gini a yankin Kutau da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Wata majiya ta tabbatar wa manema labarai cewa ginin ya rufta kan magina fiye da 15. Tuni dai masu aikin ceto suka fara zaƙulo mutanen da suka maƙale a ginin. Kawo yanzu dai ba a tantance adadin mutanen da iftila'in ya ritsa da su ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Riyadh na Saudi Arabia don halartar taron tattalin arziki na musamman na duniya da za a gudanar a ƙasar. Taron zai mayar da hankali wajen haɗin kai don bunƙasa samar da makamashi a duniya. Shugabannin gwamnatoci da na cibiyoyin kasuwanci da masana fiye da 1,000 ne daga ƙasashe 90 ake sa ran za su halarci taron da za a gudanar a birnin Riyadh. Manufar taron ita ce ɗorawa kan nasarorin da aka cimma a taron shekarar da ta gabata da aka gudanar a birnin Switzerland. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya ce Shugaba Tinubu zai amfani da taron wajen ƙarfafa manufofin gwamnatinsa da ake wa laƙabi da Renewed Hope Agenda. Tun da farko Shugaba Tinubu na ziyarar aiki a birnin Hoki na ƙasar Netherlands bisa gayyatar da Firayim Ministan ƙasar ya yi masa don wata tattaunawa kan hanyoyin zuba jari tsakankanin ƙasashen biyu. A kuma wani ci gaban, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Jim Ovia, CFR, a matsayin shugaban asusun baiwa ɗalibai bashin karatu. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, Shugaba Tinubu ya ce yana da yaƙinin Mr. Ovia zai yi amfani da ƙwarewarsa ta aiki wajen ganin ɗaliban ƙasar sun samu damar faɗaɗa karatu ta hanyar samun bashi daga shirin da gwamnatinsa ta ɓullo da shi. Mr. Ovia, wanda fitaccen ma'aikacin banki ne kuma ɗan kasuwa, yana da digiri na biyu a fannin kasuwanci daga Kwalejin Kasuwanci ta Harvard da ke Amurka. Baiwa ɗalibai bashi wani shiri ne da gwamnatin ƙasar nan ta ɓullo da shi don baiwa ɗalibai damar yin karatu a manyan makarantun ƙasar nan tare da samun cikakkiyar ƙwarewa, musamman tsakankanin matasan ƙasar nan. A wani labarin kuma, hukumar da ke sa ido kan kafafen yaɗa labarai a Burkina Faso ta kakkaɓe dakatarwar makonni 2 kan kafar yaɗa labarai na BBC Africa da Muryar Amurka VOA saboda yaɗa rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da ke zargin sojojin ƙasar da cin zarafin farar hula. Kazalika hukumar ta dakatar da shafukan intanet na kafofin yaɗa labaran da ƙungiyar Human Rights a cikin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya rawaito cewa an umarci BBC da VOA ta hannun wakilansu a Burkina Faso da su gaggauta daina watsa shirye-shirye a dukkanin kafofinsu. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta sake gargaɗin kafafen yaɗa labaran a ƙasar da su kaucewa yaɗa labari, inda ta yi barazanar ƙaƙabawa waɗanda suka bijirewa takunkumin. A ranar Alhamis ne ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Burkina Faso da kashe farar hula aƙalla 223 a arewacin ƙasar a ranar 25 ga watan Fabrairu. A Disambar shekarar 2023 ne Burkina Faso ta dakatar da jaridar French Daily Le Monde kan zargin nuna son kai a rahotannin da suke yaɗawa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Gasar gida ta Najeriya, wato Nigerian Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta lallasa Niger Tornadoes da ci 3-0. Remo Stars dai ta jefa ƙwallayenta ne ta hannun Sikiru, wanda ya ci ƙwallaye biyu, da kuma Akinyele. Idan kuma muka ƙetara zuwa ƙasar Spaniya, wato gasar La Liga, za mu ga yadda Real Madrid ta lallasa Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi. Wannan dai ya ƙara tabbatar da zaman Real Madrid akan teburin La Liga, ya kuma ba ta damar ba da tazarar maki 14 tsakaninta da ta biyu, wato Barcelona da ke biye da ita. Ƙarshen rahoton kenan, Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u.
Daga ƙasashen ƙetare, kamfanin sadarwa na WhatsApp ya yi barazanar ficewa daga ƙasar Indiya idan har aka tilasta masa cire matakan sirranta hira tsakanin masu amfani da dandalin. Lauyan kamfanin ya shaidawa wata kotu a Delhi cewa matakan da WhatsApp ke ɗauka na kare bayanan sirrin masu amfani da manhajar ne. Kamfanin ya mayar da martani ne yayin da yake ƙalubalantar buƙatar hukumomin Indiya na bin diddigin hirar da ake yi a manhajar da niyyar gano inda labaran ke fitowa. Gwamnatin ƙasar Indiya ta ce tana buƙatar yin hakan ne domin a bi diddigin labaran ƙarya da kuma bayanan da za su tayar da hankali da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, waɗanda ka iya janyo tashin hankali. Ƙasar Indiya dai ita ce kasuwar WhatsApp mafi girma a faɗin duniya, inda kimanin mutane miliyan 500 ke amfani da manhajar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji yadda gini mai hawa biyu ya rufta kan magina fiye da 15 a jihar Kano. Haka kuma a cikin labaran kun ji yadda aka dakatar da kafafen yaɗa labaran BBC da VOA a ƙasar Burkina Faso. Daga ƙasashen ƙetare kun ji yadda kamfanin sadarwa na WhatsApp ke barazanar ficewa daga ƙasar Indiya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.